أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A darasinmu na yau za mu tsaya mu yi bayani takaitacce akan Alkur'ani mai girma, don wasu sun ce a daular Musulunci ba wani kundin da aka rubuta, ba wani abun da yake tabbatar da cewa akwai wata daula ta Musulunci wanda ta tsaya daram da kafafunta kuma ta tsaida da adalci a doron duniya. Saboda haka wa'annan kalmomi daga mustashriqin ne suke zuwa. Mustashriqin su ne marubuta na ƙasashen yamman Turai. Indama su'ila al-Imam Ali karramallahu wajha, akwai wani wanda ya tambayi Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, qala, ya ce masa a game da wasu saɓanin da ya gani mutane suke magana akan wasu abubuwan da ba su san kansu da gindinsu ba, kuma wasu wanda suke magana akan wasu hadisai wanda ba su san masadir nasu ba. To sai Sayyidina Ali ya ce masa, shin wannan abun ya faru ne? Ya ce masa i. To ya ce, ama inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul satakunu fitanun. Ya ce masa fa wata rana na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen zamani wasu fitinu da yawa za su faru. Qultu mal makhraj minha? To sai Sayyidina Ali ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wace hanya ce wanda za ta fitar da mu, ina mafita? Qala kitabullahi. Ya ce masa in wayannan fitinu suka zo, to ku riƙi littafin Ubangiji Maɗaukakin Sarki da hannunku bibbiyu. Fihi naba'u ma qablakum, za ku tarar da labaran al'ummun da suka riga ku, yadda aka halicci babanmu Adam, yadda aka shigar da shi aljanna, yadda aka dawo da shi duniya, yadda ya yi haifaifaya da 'ya'yansa, yadda wato ya tafiyar da lamarin shari'ansa a lokacinsa da shari'an Sayyidina Nuh, da abin da ya faru da mutanensa, ka zo kan Sayyidina Ibrahim da abin da ya faru da ƙauminsa, ka zo kan Sayyidina Lut da Sayyidina Musa da Sayyidina Isa da Sayyidina Harun da duk waɗannan annabawan da Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani mai girma, za ka tarar da abun da ya faru tsakaninsu da al'ummunsu, duk abun da ya faru. Wasu sun ce su ne Allah, kamar Fir'auna, qala ana rabbukumul a'la. Wasu sun ce ba su yadda ba cewa su bar bautan gumakan ɗin. Wasu sun ce ba su yadda da tashin kiyama ba. Za ka samu naba ma qablakum, duk abin da waɗanda suka riga mu, duk labarinsu yana cikin Alkur'ani mai girma. Wa khabaru ma ba'dakum, abin da zai zo muku daga baya duk yana cikin Alkur'ani. Wa hukmu ma bainakum, shi Alkur'ani shine wanda yake yi muku, za ku ɗauki hukunci daga cikin abin da yake cikinsa, abin da yake tafiyar da lamuranku na yau da na gobe, za ku iya ku samu a cikin Alkur'ani. Wa huwa al-faslu laysa bil hazl, wa huwa allazi man tarakahu min jabbarin qasamahu. Shi Alkur'ani abin da yake kunshe a cikinsa ba izgili ba ne. Duk wanda ya bar shi don jin tsoron wani sarki mai zafin mulki, don ya karkata ya bar Alkur'ani jin tsoron wannan sarkin, to Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai ƙasƙantar da shi. Wa man ibtagha al-huda fi ghairihi adallahu Allah. Duk wanda ya nemo wata shiriya banda ba ta hanyar Alkur'ani ba, to wannan mutumin ya yi ɓata, ɓatan ma wanda ba za a iske ta ba sai gobe a can kiyama, kuma a same shi ya je hanya Wato hanyar da ba take da alheri ba. Fahuwa hablullahi almatin. Alƙur'ani shine igiyar Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ba ta yankewa. Hablullahi wasu suke fassara ta da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To wannan kuma ta zo a cikin Ƙur'ani, falam annahu la ilaha illallah, a can kuma ya ce Muhammadun Rasulullah wallazina amanu ma'ahu. Wa huwa zikrul hakim, shine ambaton da yake cike da hikimomi iri-iri. Wa huwa siratul mustaqim, alqur'ani shine hanya madaidaiciya, duk wanda ya bi ba zai bata ba. Wa huwa allazi la taziqu bihi al-ahwa, shi alqur'ani duk wanda yake binsa ba zai bi son rai ba, ba son rai ko kaɗan a cikin alqur'ani. Wala taltabisu bihi al-alsun, ai harsunan ba za su rikitar da shi ba. Duk wanda yake yi wato larabci ne tsantsa, kowa in ya fahimce ta zai iya ya gane ta. Saboda haka Alƙur'ani an saukar da shi a harshen larabci ne, harshen larabci kuma ba harshen da ya fi shi faɗi. Wala yashba minhu ulama, masana duk inda suka karanta ba za su gaji da shi ba, ba za su ƙoshi daga abun da alherin da yake cikinsa ba. Saboda haka in ka samu masana dare da rana ba sa gaji. Masana in suka shiga karatu ba sa tuna da komi, sai dai su dinga samun natsuwa a cikin karatunsu. Akwai wata kissa, wasu mata guda biyu, ɗayar kullum mijinta ya auri wannan ya kawo ta ya sake, ya sake auren waccan ya kawo ta ya sake, ya sake kawo waccan ya aure ta ya sake. Malamin kuma matan shi ɗaya ne, masani kuma, amma baya aure sam, ita ɗaya ce. Sai wata rana sun zauna suna hiransu, sai matar wancan mai auren ta ce masa, wallahi wacce ke kam kin huta, malam baya aure, mu kuma mai gidanmu kullum ya kawo wannan ya tafiyar da waccan ya kawo waccan. Sai matar malam ta ce mata ki zo. Suka zo, ta buɗe mata ɗakin malam, ta ce masa kin ga wannan kishiyan? Matar ta ce ina? Ta ce kin ga wa'annan? Sai ta nuna mata littattafai, ta ce wallahi gwamma kishiyanki, ku samu kuna hira, ko ba daɗi ma gwamma kuna hira, in ta zage ki ki zage ta, in ta yi yaba ki ki yaba ta, amma wannan kishiyan ba ta magana kuma dare da rana malam in ya shigo nan baya fita. To malamai in suka shiga a cikin Alkur'ani ko kuma suka shiga a cikin littattafai suna samun wani lazza, wani daɗi na shi wanda suke samu wani baya samu. To saboda haka Alkur'ani ya ƙunshi abubuwa da yawa. Wala yakhluqu an kathratir raddi wala tanqadi ajaibuhu. Wato Alkur'ani baya tsufa, dan ana nanata shi, ana nanata shi din baya tsufar da shi. Kuma wato ababe na mamaki a cikinsa ba sa karewa. Muddin ka fahimta, gobe za ka samu wata fahimta daban. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi zidni ilma. Saboda haka Annabi, Ubangiji ya neme shi ya ce ya roƙi Ubangiji ya ƙara masa sani. To Alkur'ani mai girma, yau za ka karanci aya ba za ka samu wani fahimta a ciki ba, gobe in ka zo sai ka samu ka tarar da anan wata fahimtar da da baka fahimce ta ba. Sannan in ka koma daga tafsirin wannan malami, in ka ce to malam wane mai ya faɗa a wannan wajen, in ka je kuma ka samu wani abu mamaki daban, shi kuma ya tura ka zuwa ga wancan malami, ka je ka samu wancan malami kuma ka samu wani abu mamaki daban. A cikin haka har Allah Maɗaukakin Sarki kai ma ya maka buɗi, kai ma ka samu ka rubuta wani abun da wanda zai zo wani ya yi amfana da shi.
To saboda haka ajaib, ababen mamaki a cikin Alƙur'ani suna nan. Wa huwa allazi lam yantahi aljinnu iz sami'athu an qalu inna samina qur'anan ajaba. Aljanu su ma da suka ji Alƙur'ani ba su bari ba, sun gudu sun zo, kamar yadda ya zo a Suratul Jin. Wannan ya tsaya akan wannan, wannan ya tsaya akan wannan, wannan ya tsaya akan wannan, har suka kai sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun Alƙur'ani. Saboda haka su ma da suka ji Alƙur'ani suka koma wajen mutanensu suna ce musu sun ji wani wato Alƙur'ani abu na ba da mamaki, abin da Musa alaihi salam ya zo da shi sun ji shi ya zo. Saboda haka suna sun fara kira zuwa ga addinin Musulunci. Huwa allazi man qala bihi sadaq. Alqur'ani duk wanda ya yi maganan da yawon Alqur'ani to gaskiya ne ya faɗi. Wa man hakama bihi adal. Duk wanda ya yi hukunci da hukunci na Alqur'ani to ya yi adalci. Wa amila bihi ujir. Duk wanda ya ji wani abu a cikin Alkur'ani kuma ya yi aiki da shi, ya zai samu lada. Sannan karatunsa akwai lada, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanci Alkur'ani za a ba shi lada 10. Ya ce kulli harf, kowane harafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alif lam mim, ya ce alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Da faɗinka alif lam mim kana da lada 30. Alif za baka 10, lam za baka 10, mim za baka 10. Saboda haka Alƙur'ani shi dukansa haske ne, kuma dukansa duk abin da yake da shi in ka riƙe shi riko na gaskiyan, to zai kai ka zuwa ga alheri. Wa man da'a ilaihi hudiya. Duk wanda ya kira zuwa ga abi Alƙur'ani, zuwa ga azartar da hukuncin da yake cikin Alƙur'ani, zuwa ga al'umman da yake tare da ita su koma bin Alƙur'ani, to ɗan uwa, wannan mutumin da yake wannan kira zai samu shirya. Akwai wani ɗan uwa Kirista, sau da yawa muna hira tare da shi, ana ce masa Olu Electrician. Wannan Olu ya ce mana, wallahi akwai wani babanku yana tafsiri a watan azumi. Na ce masa wani babanmu ne? Ya ce min Sheikh Ibrahim Salil Husaini. Ya ce ni Kirista ne, amma ba wani azumin da zai zo kuma watan tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa ba wani tafsirin nasan da za sa duk sai dai na saurara. Na ce masa don me? Ya ce ai yana tafsirin irin tafsirin Annabi Isa ne. Ya ce duk mutane in suna, duk musulmi in suna tafsirin irin nasa za a samu zaman lafiya, domin Annabi Isa ya ce in wani ya mare ka da tumakunka na dama ka bashi da mahaguma. To saboda haka shi ma yana kusan tafsirin irin na Annabi Isa, don haka ni ma ina son shi, ina sauraron tafsirinsa. To man da'a ilaihi hudi, duk dai wanda yake kira da sunan Alƙur'ani kuma wanda yake bin wato koyarwa na Alƙur'ani, to wannan bawan Allah zai wato kira mutane zuwa ga zaman lafiya da doron ƙasa, domin Alƙur'ani Ubangiji ne ya saukar da shi, ‘yan adam Ubangiji ne Ubangijinsu, don haka ya san duk abin da yake suna nema, don haka ya saukar musu da shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda ya bi Alƙur'ani ya kira zuwa gare shi zai shiru zuwa ga tafarki nagari. Khuzha ilaika ya a'war. Wa'annan wannan nasiha a game da Alƙur'ani Sayyidina Ali ya ji su daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gaya wa almajirinsa A'war. To, daular musulunci ita ce daular da ta tsaya a kan shika-shikan addinin musulunci da koyarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sahabbansa. Ya ci gaba da cewa, qala al-mu'arrikh al-libnani Georgi Zaidan, wa huwa rajulun ghairu muslim, وللناس على بعض ما في كتابه انتقادات. Wani mutumin Lebanon ne, ba musulmi ba, ana ce masa George Zaidan. Wannan yana da littattafan da ya rubuta, akwai wasu, ya ce akwai wasu wanda suke magana a kansu. Yana ba da labari a game da daular musulunci. Yake: ta'assasat daular islamiyya fil madinati fi sanati al-ula lil hijrati wal muslimuna qalilun. An kafa daular musulunci ta farko a Madina, a garin al-Madinatul Munawwara, a shekara ta farko ta hijira, lokacin musulmai kaɗan ne. Wa kullu ardin kharija hududil madinati la tadkhulu fi zamamihim. Duk ƙasan da take ba ta ƙarƙashin Madina a lokacin, wato su musulmi ba su da iko a kanta. Wa hududu tilka daula mahsura bi Yathrib wa ba'da dawahiha. Domin iyakan wannan ƙasan ƙarshenta dai kawai dai garin Yathrib da ƙauyukan da suke kusa da ita. Yathrib shi ne sunan Almadinatul Munawwara gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yathrib an santa a littattafai da suka gabata kamar Attaura da Linjila, shi ne sanadiyyan zuwan Nasara da Yahudu zuwa wannan garin, domin sun yi karatunta cewa a tarihi ita ce garin da za annabi na ƙarshen zamani wanda zai zo ya zauna a cikinta. Don haka kowa in ya tashi ya kai matsayin ilimi na Yahudu, to zai ce zai je ya jira annabi na ƙarshen zamani a garin da zai zo ya fito a ita. Hakanan wanda ya yi karatun wato addinin Nasara, shi ma haka zai zo ya ce zai je a ƙarshe ya zauna a garin da annabi na ƙarshen zamani zai fito a ita. Daga cikin Nasara, Sayyidina Salmanul Farisi radiyallahu anhu, domin shi farkonsa babansa ba majuse ne wanda yake bauta wuta. Daga baya shi ya bar bautan wuta, ya koma ya zama Kirista. Yana cikin kiristancin shi, daga malami zuwa malami, daga malami zuwa malami, a ƙarshe malaminsa na ƙarshe ya ce masa zai maka nasiha. Ya nuna masa jihar, wato kusan jihar kudu daga wajensu, cewa akwai annabi na ƙarshe wanda zai bullo a wannan jiha, don haka ka jira shi, in lokacin ya zo ka je ka bi shi. Shi Sayyidina Salman al-Farisi yana nan, yana nan, da ya samu wasu Larabawa sun zo, sai ya tambaye su, suka ce eh, akwai wani wanda ya fito a Yasrib, ga abin da yake faɗi kamar yadda kake so. Ya ce zan bi ku. Sun bi shi. Yana da wasu abubuwan, yana da ɗan kuɗi, yana da wasu 'yan tumakai. To Larabawan da suka zo a hanya suka yi halinsu, suka karɓa kuɗinsa, wasu sun ɗauki tumakin, wani kuma ya ɗauke shi, shi ya je ya sayar da shi a Madina bawa. Amma lalle an yi masa abu ba daɗi, amma da zarar ya zo ya ga Madina sai ya nutsu, ya ce ita ce wannan wurin da ni na karanta a cikin littafi mai tsarki cewa shine inda annabin ƙarshen zamani. Sayyidina Salman al-Farisi yana nan, sai wata rana mai gidansa ba Yahude suna aiki, yana aiki a gona, sai ya ji wani ya zo masa sun kama sunan annabi. Sai ya ce annabi? Sai suka ce wannan kuma aikin bayi ne, ka je ka yi aikinka. To yana tambaya, na tambaya, har ya samu inda annabi yake sallallahu alaihi wasallam. To shi a cikin littafi mai tsarki an rubuta cewa annabi na ƙarshen zamani baya cin sadaka, amma in an ba shi kyauta zai karɓa. Sannan yana da wata alama a kafaɗansa.
Saboda haka Sayyidina Salman ya riƙe waɗannan abubuwa guda uku. Ya san inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, ya je wajen Annabi, ya yi gaisuwa, ya ɗauki inabi da dibino, ya ce masa, "Ya Rasulallah, ga sadaka." Annabi ya karɓa, shi ya zauna can yana kallon shi, ya miƙa wannan, ya miƙa wannan, ya miƙa wannan, har ya raba, bai ci ba. Ya ce, "To, na samu ɗaya." Washe gari ya sake dawowa, ya ce, "Ya manzon Allah, ga hadiya, ga kyauta." Sai Annabi ya karɓa, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ɗauka ya ci. Sai ya ce, "To, na samu na biyu." Sai ya tashi ya tsaya. Da ya tashi ya tsaya, sai Annabi kuma yana da rida, yana da zanin da yake rufe da shi, sai ya sake. To da ya zo ya ga alamar nubuwa kafaɗansa, sai ya faɗi yana tsumbatan wajen kuma yana kuka. Sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya musulunta. A nan shi wanda ya saye shi, bai Yahudin nan, ya ce masa, "Ka musulunta?" Ya ce, "E." "To, ina so ka dasa min gwanan dibino, itatuwan nan har su kama, na barka, wato na zan baka yancinka. In ba haka ba kuma, ko shekara ɗaya ma sai ka ci gaba da aikin." Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari, ya ce wa sahabbai, "Ku tashi ku tayawa ɗan uwanku." Suka je suka dasa dibinon nan na gonan nan duka a rana ɗayan. Da suka dasa, ko ɗaya bai mutu ba, duk ya kama. Sayyidina Salman ya zamo ɗa, ya koma safin sahabbai, ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine wanda ya ba da dabarin yaƙi na Khandaq wanda aka yi a yaƙin Khandaq. To a Madina ne aka kafa daular musulunci na farko. Wannan Yasrib ita ce wanda muka faɗa, an samu Yahudawa da Nasara da wasu daga cikin Larabawa. Wa kanat darul al-hukumati wal qada yawma izin al masjid. Lokacin wato wajen zaman gwamnati ko kuma tafiyar da lamuran na gwamnati ko kuma na alƙalanci a wancan lokaci a masallaci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam komi za a yi, au baitin Nabi, ko kuma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma biyutus sahaba. A lokacin ba a gina wata sakatariyar da za a zauna a yi komi da komi da ita, amma sakatariyar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine masallaci. Wa ma zala zalika sha'nuha ila sanati rabi'a lil hijra, fa adafu ilaiha arda Bani Nadr. Da aka kai shekara ta huɗu, to aka samu yalwa, aka haɗa ƙasar Bani Nadir. Wa fi sanati taliya, shekara ta biyar, Khaibar, aka samu aka yi nasara a Khaibar. Summa Fadaka, Fawadil Qura, Fataima, duk wa'annan aka haɗa a ƙarƙashin daular musulunci. Summa fatahu Makka, bayan nan an haɗa har da Makka da At-Ta'if. Summa maddu hududahum shimalan ila Tabuk. In ka ji arewa daga Madina, iyakan daular musulunci zuwa ga Tabuk wa Iliya, wa junuban ila Najran, kudu kuma za ka samu Najran, sannan ka samu Yaman. Fa Amman, za ka samu Amman. Fal Bahrain, fal Yamama, duk waɗannan wurare aka haɗa su a ƙarƙashin daular musulunci, kuma ana tafiyar da hukuncin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya so a zartar da shi, wanda ya saukar a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka faɗa. Falamma tuwfiya Nabi sallallahu alaihi wasallam sanat 10 lil hijra, kanat dawlatul islam tantabdu min Tabuk wa Iliya shimalan ila shawati al-Yaman junuban. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shekara ta 10 a hijira, ai iyakar daular musulunci ta arewa za ka samu, za ka tarar da Iliya da Tabuk. Kudu kuma za ka tarar da ƙasar Yaman. Wa min al-Khalij al-Ajami sharqan ila Bahri Qalzum gharban, ta Wato gefar gabar kuma za ka tarar da baharul a Khalijul Ajam. Ina jin shine zai zamanto wato Khalij, ana ce masa Khalijul Ajam, Khalij Faris, ana ce masa Khalij al-Arab yau kuma. Wa kana asasu daular musawat wal mu'akha, abunda suka daular musulunci ta tashi da shi, wato kowa da kowa daidai suke a dokar musulunci, da kuma kowa da kowa, kowa ɗan uwan kowa ne, kuma kowa zai taimaki kowa ne, kuma kowa musulmi ne, kuma kowa shine sojar daular musulunci. Ana ba da zakka, sannan kuma akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna ba da haraji a wannan daular. In Allah ya kai mu, insha Allah, wani darasin mu gaba za mu ci gaba da bayani yadda daular musulunci ta kafu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.